Labari da ɗumi-ɗuminsa, an yi attacking ɗin ƙasan Iran a kudancin Iran, a Port Bandar Abbas, kudancin Iran. Yanzu yanzu an ga bama-bamai guda biyu ya tashi, amma har yanzu ba a san ko Amerika ne ko Isra'ila ne suka kai wannan hari. Sai dai ko gidan jaridar Reuters sun ruwaito cewa ƙasan Isra'ila sun denying cewa su ne suka kai wannan harin. Two officials daga ƙasan Isra'ila sun yi denying cewa ba su ne suka kai hari ƙasan Iran ba. Har yanzu dai ba a san su waye ba ne. Makusantan ƙasan Iran suna nan suna bincike because an yi targeting commander na Navy, Islamic Republic Guard Corps Navy commander ɗin aka yi target, amma ba a yi nasarar kashe shi ba. Amma dai har yanzu suna bincike su gano shin Amerika ne suka harbo wannan makamin ko kuma ƙasan Isra'ila ne. Ana nan suna bincike. Amma yanzu yanzu ne aka kai harin nan a kudancin Iran. An ruwaito cewa mutum ɗaya ya mutu ko mutane 14 sun jikkata, amma har yanzu ba a san su waye ba ne suka harbo wannan bama-bamai. Guda biyu ne ya tashi a kudancin Iran. Har yanzu ba a san Amerika ne ko Isra'ila ba ne suka yi setting wannan bama-bamai, amma an yi targeting ɗin wani Navy general ne na Islamic Republic Guard Corps, amma ba a yi nasarar kashe shi ba. Mutum ɗaya ne ya mutu da kuma mutane 12 sun raunata. Har yanzu nake gaya muku, mutane 14 suka samu raunuka. Har yanzu ana bincike a gane shin Amerika ne suka kai hari ko Isra'ila. Sai dai Isra'ila sun fito fili sun ce su ba su ba ne. Duk lokacin da ka ga mai laifi ya fito fili ya ƙaryata, to shi ne ya yi laifi. Ni na fi ɗaukan cewa ƙasan Isra'ila ne tare da haɗin gwiwan ƙasan Amerika suka kai wannan hari. Muna dai jira mu ga cewa wani mataki ƙasan Iran za ta ɗauka akan abin da ya faru yau ɗin nan Asabar. Allah sa mu dace.